Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Ziyad. Amma kafin ci gaba, ina mai sake tunasar da wanda bai danna mana subscribe ba, ya danna mana subscribe sannan ya taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku yi mana liking, ku yi mana comment, sannan ku yi mana sharing. Ziyad kashi na 5. Ashana ya ɗauko ya fito da shi, ya kalli Abdulhakim ya ce, "Uncle Abdulhakim, you want me to wear this, don't you?" "Of course," Ziyad ya faɗa cikin murmushinsa yana kallon sa. "Sun zama mallaki na yanzu, right?" "Of course, me kuma kake ta sake tambaya na? Na ce maka sun zama naka." Bai ƙarasa da maganar ba ganin Ziyad ya kista Ashana tare da jefa kayan. Take expression na fuskar nasa ya sauya. "What the hell?" ya faɗa. Katse sa Ziyad ɗin yayi da faɗin, "Uncle Abdulhakim, bai kamata ka yi fushi ba saboda ba kayan 'ya'yanka na ƙona ba. Ko ka manta ne kai ne kace sun zama mallaki na yanzu? So I guess kamar yanda babu ruwan kowa da rayuwata, bai kamata ka ji haushi ba don na ƙona kayan da yake mallaki na ne saboda bana buƙatar su." Sosai Abdulhakim ya ji mugun haushi, nuna Ziyad ɗin yayi da ɗan yatsansa ya ce, "How dare you? Ni zaka watsa wa ƙasa a ido? Sai na tabbatar da kayi nadama abin da ka aikata yanzu nan." Yana faɗa haka ya juya fuhu da katuwa alkyabbar da ke jikinsa kamar zai tashi sama. "Lalle yaro ka samu wuri," cewa ɗaya daga cikin dogaransa kafin su saurin mara masa baya. Da kallon Ziyad ya bisa har suka ɓace ganin nasa kafin ya ja bako ɗin kayan zuwa can gefe yana ƙara mata wuta. "What? Bai sanya kayan ba?" ta faɗa cikin tashin hankali tana miƙiya tsaye daga kan kujerar tata. "Ya kina magana kamar wacce bata yi abin da na faɗa ba? Ko so kike yi na ɗauki loudspeaker ne na yi ta yawo a gari ina maimaitawa kafin ki ji?" Kallon Abdulhakim ta ji ta yi ta ce, "Ya ishe ka haka nan. Ka tsaya a matsayinka na ƙanin ga mai martaba, kada ka wuce iyakarka ka nemi gaya mini magana," ta faɗa cikin fushi. Kallo ya ƙare mata tsaf sama da ƙasa ya ce, "Me kike nufi da na tsaya a matsayina? Kina nufin ki ce min ni shashasha kika ɗauke ni tsawon lokacin nan ban sani ba ko me? Ke ce ya kamata ki tsaya a matsayin ki, Hafiza, sannan kuma ki kiyaye dukkanin wani abu da zai ɓata min rai, don kuwa babu wani baƙin sirri naki da ban sani ba." Kallonsa ta da idanunta da kamar za su faɗo ƙasa daga ramin su kafin kuma ta haɗe yawunta tana daidaita natsuwarta ta ce, "Shikenan, naji, amma ka sani ba zan taɓa samun kwanciyar hankali ba muddin ban ga bayan yaron nan ba. Ki bar komai a hannuna, sarauniya Hafiza, ni nan zan ji da shi." Sosai ne dare ya ratsa yayin da kowane ɗan adam a wannan lokaci kafaɗinsa ke ƙasa yana bacci. Lokacin ne kuma Ziyad ya kasa ko da runtsawa ne sakamakon wani irin azababban zazzaɓi da ya rufa masa. Sosai jikinsa ke kakkarwa, ji yake yi kamar ana yanka naman jikinsa ko ana hura masa wuta, hakan nan yake jin zafi na taso masa a jiki yayin da kuma yake ta karkarwar sanyi. Fitowa ya waje ya zauna gindin bishiya don ya sha iska, don kuwa ko da kwan wuta babu a ɗakin nasa balle kuma fanka. Zamansa gindin bishiyar nan babu abin da ya ƙara masa sai sanyin da yake ji. Hakan ya sanya shi sake komawa ɗakin nasa. Sosai jikinsa da hannayensa ke rawa, haka nan ya zazzage kayayyakin da ke cikin jakarsa baki ɗaya, ciro ta tare da lulluɓe jikinsa da shi, kasancewa bashi da bargon lulluɓa. Lulluɓar da ya ne babu abin da ya rage masa daga jin sanyin da karkarwar da jikin nasa ke yi. Sosai ya sha baƙar wahala cikin wannan daren, don kuwa ko rintsawa bai ba har wayewar gari ma bai iya samu ya dawo hayyacin nasa ba. Sosai gari ya waye, sai dai ko taka ƙofarsa kafarsa bai iya yi ba ya fito waje. Hayaniyar da ya ji ne a bakin ƙofar ɗakin nasa ne ya sa shi ɗagowa da gajiyayyun idanunsa yana kallon bakin ƙofar shigowar. Da mugun bugu aka ɓallo ƙofar ɗakin, inda ya saurin ƙara idanunsa sakamakon hasken rana da ya dallo masa idanu. Bai ankara ba ya ji an yi masa wata irin muguwar fuska, an miƙar da shi tsaye inda kuma aka wullo sa waje. Bai ankara ba kuma aka hau bugunsa ta ko'ina. Sosai suka yi masa lilis kafin ya ba su umarnin dakatawa. Ziyad da ke kwance duk ya bi ya galabaita, da ƙyar yake iya motsa 'yar yatsan sani ya ɗago don ganin kowane ne. Durƙushewa ɗan saurayin yayi wanda bai ba zai wuce sa'arsa ba yayi ya ce, "Hello bro, long time no see you.
Ya faɗa cikin mai da numfashinsa. Murmushi dan saurayin nan yayi kafin kuma ya damƙo gashin Ziyad ɗin, yana zaunar da shi tare da kallon setin idanunsa, ya ce, "Kai har ka isa? Who the fuck do you think you are, da har mahaifina zai yi maka kyautar kaya na ka ƙona right in front of him?" Shiru Ziyad ɗin yayi, bai iya tanka masa ba, inda kuma yake ta fitar da numfashin wahala, yana rintsa idanunsa cike da azabar da yake ji a jikinsa. "Suraj, let off of him," ta faɗa tana zuwa ta ture shi daga rukon da ya yi wa Ziyad ɗin, kafin kuma ta ɗago da Ziyad ɗin tana shafa fuskarsa cikin kuka. Daddagewa ya tare da kwashe ta da wani irin azababban marin da sai da ya sanya ta ganin wasu irin taurari masu tsananin haske, ce, "Don ubanki, me ya kawo ki a nan wurin?" Rike da kuncinta cikin kuka ta ce, "Ai dama na san zaka zo nan gurin, tun da na ji abin da Abbi ya faɗa maka akan Ziyad. Na san sai ka biyo sa ka yi masa illa. Me ya sanya wai ku ba ku da imani ne?" Kallo ya ƙare mata sama da ƙasa kafin ya ɗago ta tsaye ya ce, "Ni kike faɗa haka akan wannan bolan? How the hell ma aka barki kika fito bayan ɗaki ki a rufe yake?" "Eh ɗin, na faɗa maka ɗin, mugu kawai, azzalumi, kuma wallahi sai kun yi nadamar abin da kuke masa, ku dukan ku." Wani marin ya sake ɗebe ta da shi wanda ya sanya ta ta zube a wurin. Nan ya kalli dogaran da yake tafe da su ya ce, "Ku sake yi masa dukan da ya fi wanda kuka yi masa yanzu, dukan da zai sanya sa guduwa da kafafunsa da zaran ya ga dosarwar wani daga cikin family ɗinmu." Ai kuwa kamar jira suke yi, nan suka hau bugun nasa da kafafunsu. Ita kuwa yarinyar nan babu abin da take sai kuka da ihun su sake shi, inda yayan nata kuma ya riƙe ta gam. Yana jin wani irin tulluƙin baƙin ciki ya tokare masa zuci, babu abin da yake fitarwa sai huci. Sai da suka tabbatar da ya daina motsa kafin su ƙyale shi. Tusa ta gaba yayi yana kuma janta suka bar gurin. Barin sorin ke da wuya, bayan matan da ke harkokinsu a wurin suka zo suka zagaye shi, kowa na magana ƙasa ƙasa, suna tofa albarkacin bakinsu. "Ya mutu fa, baya motsi. Ni kam kun ga tafiyata, Allah ya kyauta, lallai akwai hisabi ranar kiyama." Shine abin da wasu daga cikin su ke ta faɗa kafin duk su fara watsuwa ɗaya ɗaya, kowace na kama gabanta. "Abi, Abi, Abi," yake ta kira da ƙarfi kamar zai kai wa na gaban nasa duka, hannunsa damƙe da na katuwar na kanwar tasa da har yanzu bata bar kuka ba. Wata kyakkyawan mata ce ta fito daga wani lungu, wacce da alama ita ɗin mahaifiyarsu ce, tana faɗin, "Lafiya kake kwala wa mahaifin naka kira haka kamar wanda zaka tashi sama?" Tura kanwar ta sai tana faɗuwa cikin jikin mahaifiyar tasu, ya ce, "Wannan shashashen yar taki mana da take neman zubar mana da mutunci a idan bayi, me kuma ta aikata wannan karon?" Nan ya kwashe abin da ya faru ya faɗa mata. Ai kuwa bata yi wata wata ba, ta kwashe ta da mari tare da ture ta daga cikin nata. Ta ce, "Ni zaki jawo abin kunya da zubar mutunci a idanun matan gidan nan? Me aka yi wancan banzan Yazid ɗin da har zaki dinga taka ta da hankalinki a kansa? Kin san me kike neman jawo mana? Mutum ya banza da wofi wacce bata san ma me take yi ba. Ummi, ya aka yi ma kika barta ne ta fita waje? I swear idan na sake kama yarinyar nan ta kira sunan wancan kaskantaccen, ko da da wasa ne ma, nothing will stop me from killing her." A razane mahaifiyar ta ta dago tana kallon Suraj din, don kuwa yanda su yayi maganar ya nuna tabbatuwar zai iya aikatawa akan da gaske, hakan da gaske. Dan kuwa sam yaron bai san wani abu wai shi imani ko kuma tausayi ba. Tun yana ƙarami yake da wani irin bakin mugunta, ko da yake girma sake karuwa ma yake yi. Ga kuma bakin ciki da hasada, don kuwa a cewarsa su ne ya kamata su zamto masu mulkar ƙasar Cairo, ba wai Sarki Abbas ba. Burinsa a kullum shine Sarki Abbas ya mutu, mulki ya dawo ɓangaren nasu. Kallon yarinyar ta yi tare da jan hannunta ta yi ciki da ita, zaunar da ita ta yi tare da nuna ta da yatsa ta ce, "Jalila, kin dai san yayanki bai san tausayi ba, sannan kuma ƙara girma yake, muguntarsa na daɗa ƙaruwa. Ina mai gargaɗin ki da ki fitar da wannan yaron Ziyad a zuciyarki. Idan ba haka ba, ni babu ruwana da dukkanin abin da zai same ki." Cikin kuka ta ce, "Amma Ummi, laifin me ya aikata ne haka da sai a yi ta musguna masa kullum? Kuma ai shi ne ɗan sarki babba, amma aka tauye masa wannan haƙƙin." Sauran rufe masa baki ta ko da wasa kada in kuskura in bar wannan ki bar wannan zancen ya sake fitowa daga bakinki.
Idan ba haka ba, daga ni har ke mun mutu kenan ranar. Ki share hawayenki yanzu nan hakan, kin ji? Sannan ki bar tunanin yaron can. Kin dai san halin mahaifinki ko? Ta faɗa tana goge mata hawayen. Ki tashi yanzu nan, zan turo miki kuyangi su zo su yi miki wanka, sannan su kawo miki abinci ki ci. Kai ta jinjina kawai kafin mahaifiyar ta su tafi ce daga wurin. Ina fatan dai kin gargaɗi yarki, cewar Abdulhakim da ke zaune kan wata dogo kujera ya yi naƙe-naƙe a kai, inda kuma Suraj ke zaune ta gefensa sai hura hanci yake yi. Kai ta jinjina masa cike da girmamawa ta yi wucewarta. Da kallo ya bita kafin ya ce, yarinyar nan san bata ɗebo halina ba, shi yasa ya take tausayin wancan yaron, amma nan ba da daɗewa ba zan yi maganin ta. Murmushi Suraj ya ce, Abi, in dai kana da ni, ni kuma na yi alkawarin yin dukkanin yadda zan yi don ganin mulkin nan ta dawo hannunmu. Dariya Abdulhakim ya kwashe da shi cike da alfaharin halin irin na ɗan nasa, ce shi ya sanya nake matuƙar ƙaunarka fiye da kowa. Haka nan yake a yashi a nan gurin ba tare da ya sake motsi ba har hadari baƙi ƙirin ya haɗu, ruwa mai ƙarfi ya sauko a kansa, aka ƙara ruwan tas har mutane suka fara fitowa don ci gaba da harkokin gabansu. Ziyad bai farka ba. Sai dai kuma ganin babu wanda ya damu da shi ne ya sanya kowace jan bakinta ta shiru ba tare da sun iya kai ƙarar abin da ya faru ba, don kuwa sun san babu wani mataki da za a iya ɗauka a kai. Ya tsatsa ce ta fara motsa kafin kuma ya ja wani dogon numfashi yana ware idanunsa da suka yi matuƙar yin ja sosai. Yunƙurawa ya miƙe zaune kamar kuma wanda aka tsikara, ya tashi tsaye cikin tangaɗi ya ƙarasa bakin ɗakin nasa da ruwa ya shiga ya yi masa gyara. Zubewa ya yi tsugunna kan gwiwoyin nasa, wasu irin zafafan hawaye suka shiga kwaranyo masa kafin kuma ya sanya wani irin ihu da ƙarfin gaske ya shiga buga kansa da hannayensa. Sai da ya mai isarsa kafin ya tsaida ta ya tsagaita. Nan ya wuce cikin ɗakin nasa ya hau dube-dube. Hannunsa ya kai ga wuyansa, nan ya ji sarkar tana nan. Wata da nauyin ajiyar zuciya sauke yana sumbatar ta kafin kuma ya fito ya kama ban hanyar ficewa daga masarautar, kamar ba shi ne wanda ya sha jinyar cikin dare kuma aka yi masa dukan mutuwa ba, don kuwa da ƙarfinsa yake tafiya. Duk inda ya bi kuwa da kallo ake bin sa, ganin yadda ya jina-jina kamar wanda ya faɗa da kura. Babu inda ya nufa sai gidan su abokinsa Sadiq. Tun daga nesa ya hango sa yana zuwa, haka ya sanya shi zuwa ya taro sa da sauri ganin jikinsa a haka. Ziyad, me ya same ka haka? Waye ya maka wannan aika aikar? Ina Abi? Kawai ya faɗa yana janye jikinsa daga rukon da Sadiq ɗin ya masa. Abi yana cikin gida. Lafiya? Me ya same ka ne haka? Ina ta tambayar ka. Bai kula Sadiq ɗin ba ya nufi cikin gidan nasu. Abi da ke zaune bai san sadda ya miƙe tsaye ba sakamakon ganin Ziyad da kuma halin da yake ciki da ya zuwa. Ziyad ya yi wurinsa ya ce, Abi, ina buƙatar takardun gama makarantata da ke gurinka. Ziyad, me ya same ka haka? Babu, ina buƙatar takarduna baka da na baka ajiya ne. Kallonsa kawai Abi ɗin ya tsaya yi na wasu 'yan daƙiƙu kafin kuma ya shiga wani ɗaki ya ɗan daɗe a cikinsa kamun ya fito ɗauke da wata jaka a hannunsa. Ga su nan, ya faɗa yana miƙa wa Ziyad ɗin. Amsa ya buɗe ta, nan ya ga komai nasa a ciki kafin ya rufe ta yana ratayawa a kafaɗarsa. Duk idanu suke bin sa da shi kafin ya ce, "I'm leaving. Zan bar musu ƙasar su tun kafin su ga bayana. Na rasa damar ɗaukar fansa abin da suka yi mini. I will never give up in this life. Dole ne ni ma na zamto mutum mai daraja ba kamar yadda suka ɗauke ni ba." Kafin ya ƙarasa, Abi ya yi saurin faɗin, "Ina kake tunanin zaka je? Wa kake tunanin zai karɓe ka ya mutunta ka a wani yankin can daban da babu wanda ya san ka?" I don't care wai za a mutunta ni a karɓe ni. All I know is that dama can babu mai ganin darajata. Ba zai dame ni ba don wasu daban da ba su san ni ba ba su mutunta ni ba, saboda ban san hakan ba ma tun farko, saboda ba a koya mini ba. Please Abi, ina roƙonka kada ka hana ni yin tafiyar nan, saboda shine kaɗai kwanciyar hankali na. Oh no, Ziyad, ni kaina na tausaya maka, amma menene? Ku dai ci gaba da bina domin jin yadda za ta kasance. Ni Mama Hanifa nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam.